Wato lokacin da ake magana cewa gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya haye kan kuɗin tsohon ministan man fetur Diezani kimanin dala biliyan 9, wanda kuɗin Najeriya sun kama kimanin naira tiriliyan 6, wanda a gwari-gwarin lissafi yadda zaka gane sai dai a kira waɗancan kuɗaɗe malala gashin tinkiya. Wancan kuɗi da aka ce Dauda yana dabdala a kansu har ya daina ɗaga wayarta daga bashi ajiya, bayan ita ma dai ana ganin cewa ta faki ido ta lallaba a cikin talatainin dare ta kwashe kuɗin baitulmalin al'ummar Najeriya ta sa lalitar Dauda domin ya kula mata, wanda a cewar jaridar Sahara Reporters an ba da waɗancan kuɗaɗe a gaban lauyanta da iyalanta, duk sun san wancan al'amari. Wanda waɗancan kuɗaɗe a lissafi a ɗauka cewa Najeriya mai mutane kimanin miliyan 200 zai samu naira miliyan 9,984,311 da kwabo 40. Wannan dai a lissafi na ne da na buga a cikin kwalkwaleta ta, amma akwai buƙatar masana lissafi su ɗauka su buga domin shine layin su. Ka ji dai kuɗaɗen da mutanen Najeriya da za a raba za su samu, amma saboda rashin tausayi ka ji mutum ɗaya ya hau kansu ya sha mur, in ji Sahara Reporters, ba ni na faɗa ba. Wannan kuma sai tuna min da labarin Farida Waziri, tsohon shugaban EFCC a Najeriya, wadda ta yi kirarin cewa ya kamata shugabannin Najeriya a ringa kai su asibitin masu taɓin hankali domin duba kwakwalwarsu, saboda ta ce a lokuta da dama suna tara kuɗaɗen da ba sa iya kashewa har su koma ga Allah. Ko da yake sanda na ji wancan labari a jaridar Sahara sai da kai na asara, na ce wannan wace irin asara ce, na ce anya dai ban yadda ba, na san ko ba ni kaɗai ba mutane 'yan Najeriya masu ra'ayi irin nawa na da wuya sai da wancan labari a ce ya danne waɗancan kuɗaɗe har dala biliyan 9. Na ce ina da mamaki da bai fito a dangin su Aminu Dogo ba, ba kuma Dangote ne ya haife shi ba, a ce yana da waɗancan kuɗaɗe. Na ce babu shakka abin tambaya ne kan wannan al'amari. Ko da yake yanzu haka dai Muhammad B Lawan daga jihar Zamfara ya zo da bayanin cewa 'yan Najeriya ya kamata su daina tunani waɗancan kuɗi babu shakka akwai sa ƙasa suna gun Dauda. Ya ce babu shakka idan aka yi duba cikin fam na tsayawa takara da ya cike da ke nuna mallakar kadarorinsa, ba abin mamaki ba ne waɗancan kuɗaɗe suna gurinsa. Fari dai na ga GT Bank kamar yadda ya turo mai lambar akawun 02215559 sai kuma 24, wanda adireshin wancan banki ke Murtala Muhammad Sakwaya a Kaduna, wanda a kuɗin akawun da aka rubuta naira miliyan 214,888. Har wa yau a wani bankin GT Bank mai lambar akawun amma shi 00 ne sai 211144 sai kuma 19, shi ma dai Murtala Muhammad Sakwaya a birnin Kaduna, shi kuma yana ɗauke da naira miliyan 25. Har wa yau akwai kuma wani akawun na GT Bank shi ma wanda yake ɗauke da akawun namba kamar haka 00211144 sai kuma 26, shi ma dai a Murtala Muhammad Sakwaya a birnin Kaduna, mai ɗauke da naira miliyan 41 da naira 713,495. Sai kuma bankin First Bank, shi kuma mai lambar akawun kamar haka 3088548215, wato CBD Abuja, shi kuma akwai naira miliyan 17,378,815. Sai kuma bankin Taj Bank, shi kuma mai lambar akawun kamar haka 00016324 sai kuma 38, CBD Abuja, wanda akawun ɗinsa ke ɗauke da naira miliyan 402,626. Har wa yau sai bankin First Bank, wanda shi kuma lamba akawun ɗinsa 2004435 8 sai kuma 28, shi ma dai CBD Abuja, wanda shi kuma akwai naira biliyan 1 da miliyan 23 da dubu 479 da 533 kamar yadda ke a rubuce. Sai kuma Credent Advisory Limited Peace Income Maitama Abuja, wanda ke ɗauke da naira miliyan 200. Jimlar kuɗin dai shine naira biliyan 1 da miliyan 527 da 865 da kuma kobo 24. Wannan dai shine naira akawun, wato kuɗin Najeriya da aka idan Allah ya kai mu gobe da yardar Allah za mu ɗora. Ga dai jawabin nasa.
Salamu alaikum, sunana Muhammad Binawan. So abin da nake son faɗa ma al'umma shine abin da yake tafe da ni shine ina son yin kira ga al'ummar ƙasa Najeriya da suke sa ido akan abubuwan da suke gudana, musamman a nan jihar Zamfara tsakanin tsohon gwamna mai girma Matawalle da gwamna mai ci yanzu. Abin da yake faruwa shine akan waccan maganar ta mata da take maganar dalolinta da aka makure aka mayar da sunata. To kuma an fito ana cewa a haka ba nata bane. To akwai wasu dalilai da hujjoji da dama waɗanda na zo maka da su, kuma zan gabatar maka da su, zan turo maka da su. Waɗannan hujjoji su ne takaddu. Takaddu ne waɗanda aka yi bincike kuma aka gano tabbas waɗannan nashi ne. Misali, kowa ya sani, ko gwamnati ko duk duniya an san cewa idan gwamnati tsaya takara yana zuwa ya cika fom, ya hitar da abubuwa ko kuma ya faɗi abubuwan da yake da su na
Na code of conduct kenan.
Yawwa, wanda ake cewa asset ɗin shi. To ma ina son ka gane fa, duk gwamnonin da za su cika wannan form ɗin ba wai suna sa dukkan abin da suke da shi ba ne, dan cakurowa ne suke yi kaɗan su sa domin bin umarnin doka. To kawun ɗinsa idan ka yi lissafi da yake da kuɗi ko ina kala kala daban-daban, dala dala kusan biliyan dala sama da biliyan 5, ina ya samo su?
Magana fa ake ta tiriliyan kenan fa, tiriliyan tiriliyan fa.
Idan ka yi magana kuɗin Najeriya kenan, su ne ake magana ta tiriliyan. Ina ya samo su? Ma'aikacin banki ne. Nawa ake biyan ma'aikacin banki? Ana maka magana wannan ma tsakarowa ne kawai aka yi aka dan faɗa. To kaga ita maganar waccan matar da take neman haƙƙinta ya tabbata gaskiya. Duk wani nunku-nunku ne a bayyanta. Wa'annan kuɗi ne na al'ummar ƙasa na 'yan Najeriya. Sannan kuma mai irin waɗannan abubuwan yake hitowa yake ce ma wani ma wai bai da gaskiya ko ya ɗauki kuɗin wata 'yar jiha. To kada ka ɗauki na ƙasa gaba ɗaya. Account ɗin da ake magana account ne akwai na naira banda na naira, akwai na dollars da euro euro waɗanda aka yi su za ka buga su tiriliyoyin kuɗi ne na Najeriya. Ina aka samo su? To al'umma su sani cewa ga a yi masu yawo da hankali. A faɗo gaskiya a hita ma matan na hakkinta, a ɗauki kuɗin na a ruba mu al'ummar ƙasa Najeriya, ba ma hakkin yanzu a Zamfara ne ba kawai. Na Najeriya.
Wato idan a baya ana mamakin waɗannan kuɗaɗe anya, to gashi nan a bayyane kenan.
Wannan a bayyane yake, zan turo ma da takardun ka gani. Ba wai ina ba shaci faɗi
Da izinin ka ba 'yan Najeriya dama in karanta?
Na baka izini a karanta, ai neman haƙƙi ne, kuma ɗan Najeriya yana da dama da haƙƙi ya hito ya nemi haƙƙin shi ga wanda ya canye mashi haƙƙi.
Amma ta ina ka samo takardar?
Wannan kuma kawai ka yi shiru ɗinka, in su suna buƙatar su sani ai sun san yadda za su yi.
Kada fa a ce kawai dan kana kare shi kaje kuka bugo ta.
Ba haka nan ba ne, ai abu da an rubuce gashi kowa ya san cewa ba wai ni na je na buga shi ba ko browsing na yi na je na ɗauko ba, ka sa shi a media kowa ya gani cewa ba wannan ba Muhammad B Lawal ya buga waɗannan takardun ba. A'a, shi duk wanda ya san gaskiya, wanda ya san sun hito daga wurin shi ko daga bankin da suke ga address ne aka bayar. Har da banki ko wani address ɗin shi akwai shi, a je a bincika.